Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa YMD Hausa TV. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, so kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kamar haka. So bayan ka danna liking, in har baka danna subscribing a wannan channel ba, ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka. Idan ka danna alamar subscribing, sai ku taɓa alaman ƙararrawa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan muna roƙon alfarman da ku yi mana share ɗin bidiyon mu duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook. Mun gode. Yanzu za mu shiga bidiyon namu kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan channel namu mai albarka ta YMD Hausa TV. A yau ina ɗauke muku da bidiyo mai matuƙar amfani. Bidiyo ne wanda za ku ji daɗinsa sosai da sosai, saboda za mu koyar da yadda mutum zai rinƙa sayan data da recharge card da kansa, kuma masu araha, masu inganci, musamman data mai ƙarfi da kuma recharge card. Kuma recharge card ɗin ka saya, za ka samu bonus a ciki da data kuma mai ƙarfi wanda za ka iya duk wani amfani da ita za ka yi da ita, kuma araha cikin sauƙi. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin bidiyon domin ganin yadda duk za ka rinƙa sayan wannan recharge card da data, kuma za ka iya ka rinƙa sayarwa da 'yan uwa da abokan arziki kana samun riba. A kamar irin masu harkokin sayar da kati da sauran za su iya ɗaukan wannan su riƙe shi ma matsayin sana'a, ko kai ma kana jama'a za ka iya sayar musu ka ci moriyarsa. Kai sai mu shiga cikin bidiyon. Da farko abun da za mu yi idan ka shigo, kun ga wannan shine, za a ajiye muku link na shi wannan app ɗin da kuma a description na wannan bidiyo, da kuma duk yadda za ku yi wajen saye da sayarwa insha Allah. Kamar yadda kuke gani, wannan duka tsare-tsaren su ne, abubuwan da suke saidawa. Yanzu kai tsaye bari na yi login na shiga cikin account ɗin na ku gani. Yanzu zan yi login na shiga cikin account ɗina, kuma zan ajiye muku link ɗin a description domin yadda za ku je ku yi registration, kuma ku zo ku fara sayar da, kuna sayarwa kuma kuna sawa a kanku da kanku, kuna amfana da shi. Saboda shi wannan ni ma kaina da shi nake aiki, kuma na matuƙar jin daɗin sa sosai da sosai. So kun ga cikin sanya buɗe, zai na maka guri kamar hakan nan. So kamar nan da kuke gani, gashi nan, nan inda za ka sa kuɗin da za ka yi withdraw. So idan muka duba daga nan, ga balance ɗina nan, kun ga ga kuɗin da yake ciki. Kai tsaye ga inda za ka sayar da data, recharge card da kuma katin TV da dai sauransu. A nan kuma shine na electric, nan swapping da dai sauransu. To kai tsaye yanzu za mu fara da ɓangaren data. Idan ka taɓa nan, shine na data kenan, da zai buɗe, za ku ga datan suna da matuƙar araha sosai da sosai. So gashi nan, nan in muka duba, kun ga MTN, Airtel, Glo, Nine Mobile da sauransu, dukkan dai wani layuka. So gashi nan, kai tsaye sai ka danna kan fara da na MTN. Wayannan duk masu sauƙi sauƙi ne. To wannan ya fi sauƙi, kuma suna ba da shi ne lokaci ba lokaci, shi wannan mai sauƙi. So sai ka danna wannan. Yanzu bari mu danna mu shiga ku gani, za ku ga yanayin yadda abubuwan suke. So kana dannawa zai nuna ma nan ka sa number wayan wanda za ka tura data. Idan a layin ka za ka tura ko kuma layi, kun kalla nan, gashi nan MB 500 akan ₦150 suke saida shi. So idan ka duba daga ƙasan nan kuma, za ka ga 1 gig, shi kuma akan 400 da naira 40, 200 da naira 45. So gashi nan dai za ku kalle su hawa-hawa, sai wanda ka zaɓa daga ciki. Misali yanzu muka danna kan 1 gig, kun ga gashi nan ya fita a nan, sai ka sa number wayanka da za ka tura, ka tabbatar ka sa number wayan daidai. So daga ƙasa nan gashi nan ka ga amount ɗin, kana danna nan confirm, shikenan zai kai ka inda za ka saya, za su tura ma datan wannan layin naka. So nan kuma na Airtel ne, in layin Airtel za ka sa, za ka zo ka taɓa wannan na Airtel, shi ma kaman na MTN ɗin haka ake sawa. So wannan dai yana da matuƙar amfani sosai da sosai, saboda ni kaina da shi nake aiki. Gaskiya datan suna da ƙarfi kuma tana da sauƙi, kuma ina sayarwa da mutane ina samun riba. Kai za ka iya ɗaukan sa a matsayin sana'a ma, wanda za ka gashi nan farashin da suka baka, kai sai ka je ka saka farashin da kake so ka rinƙa sayar da kayanka. Misali yanzu za ku kalla kaman wannan 1.5 gig na Airtel akan 950. So za ka iya sai ka sa riban ka kai ka rinƙa talle, duk wanda yake so ya turo kuɗi, Ma kuɗi, ya tura maka namban wayan da zaka tura masa, kawai sai ka tura masa abu kai tsaye ko wa kanka ma. So ga sunan dai kala kala. Yanzu muka bar nan muka dawo kuma wannan ɓangaren na recharge card ne. So ga shi nan kamar yadda kuke gani, wannan na recharge card, ga shi nan Glo, Nine Mobile, MTN, Airtel. Kun ga Glo ga discount ₦5 za a rage ma shi, wannan ₦4, shi wannan za a rage ma ₦2, wannan kuma za a rage ma ₦3. Ga shi nan hawa hawa kamar yadda kuke gani. So duk wanda ka zaɓa daga cikin nan, za ka zo ka sa namban waya. Nan kuma in ka sa namban waya ƙasa, za ka sa amount, shi ma za ka tura katinka, za ka tura recharge card ɗin a wayanka ko wayan abokinka. Shi ma recharge card ɗin za ka iya ka rinƙa sayarwa da mutane. Kun ga ga ragin da suka yi nan, kai za ka iya sayarwa kamar in ɗari ɗari kake sayarwa inda kuke, in 110 ne ma nawa ne, za ka iya dai duka, gashi nan. Nan kuma abin da ya shafi ɓangaren cable ne, so abun nan na recharging kamar DSTV, GoTV, StarTimes, su ma duk za ka iya ka recharging. A mai sakamakon wasu za ka ga sun je sun nemi wa zai musu recharging, to za ka iya ka recharging da kanka a gida, da kanka kana zaune a gida ka yi recharging ɗin kayanka, ba sai ka je ka biya an maka ba. Sannan kuma za ka iya ka mutum ya biya ka kuɗi kai masa. Can za ka sa namban katin, nan kuma za ka zo ka danna, zai verify, zai fitar maka da sunan wannan mai katin da yake rubuce nan, sai ka sa amount ɗin. In ka sa amount ɗin a nan, sai ka sa namban wayansa, shikenan in ka tura masa zai ga saƙo a wayansa, kuɗin ya shiga. Daga nan kai shi kuma in ya je kunna TV sa, kayan zai ɗauka. Nan kuma electric ne, kamar masu amfani da mita kenan na wuta. So gashi nan su ma duka ana iya saye da sayarwa, ana iya saya da sayarwa. So wannan dai za mutum zai iya ɗaukan sa a matsayin sana'a wajen sayarwa da mutane ko kuma ya yi wa kansa. So saboda haka wannan bidiyon yana da matuƙar amfani. Wannan kamar sana'a ne ma mai zaman kansa, za ka iya ka dogara da shi. A misali, ba zan ce ka dogara da wannan ba, misali dai kamar in kana harkan sayan sayar da recharge card da sauransu, da wannan zai matuƙar taimaka maka. In ma baka sayarwa a karan kanka, kai ma za ka iya ka dinga amfani da shi ba tare da ka takura kanka ba. Wani lokacin za ka ga ko rashin recharge card a guri, ko kana wani guri inda ba kati, ko kuma ana ruwa a inda kake ba hali ka fita ka sayo, to kawai za ka iya ka yi amfani da wannan daman, ko datan ka ta ƙare da sauransu, za ka yi amfani da wannan daman. So insha Allahu bidiyo na gaba zan kawo mana yadda mutum zai je shi sa kuɗinsa a cikin wannan website ɗin ya rinƙa saye da sayarwa, kuma zan nuna yadda za a je a sayar a bidiyo na gaba. Idan har bidiyon ya burge ku, ku danna mana liking, sannan ku yi share ɗin bidiyon nan domin ƴan uwa da abokan arziki. So da Allah ina so in ga comment ɗinku, in ga kun yi comment in kuna so in kawo muku ci gaban wannan bidiyon, yadda mutum zai ci gaba da amfani da shi. Ina so in ga comment naku da sauransu. Nan ma ɓangaren sa recharge card ne, gashi nan na mita ɗin da sauransu dai. Insha Allahu zan ci gaba da kawo muku bidiyoyi kala-kala akan wannan harka na technology insha Allah. Wannan yana da matuƙar amfani, akwai su kala-kala, amma wannan ya fi daɗin aiki, ya fi daɗin amfani sosai da sosai. Saboda haka na bar ku lafiya a nan, sai mun haɗu a wani sabon bidiyo na gaba a shi.